Kai tafiya mabuɗin ilimi ne ita tafiya.
Da akwai darasi sosai a cikin wannan bidiyo, amma fa sai ka tsaya ka kalle shi tun daga farko har ƙarshe, domin shi ne abin da nake so ka fara fahimta tun da farko. Malam Isa Ali Ibrahim Pantami ya fito takarar gwamnan jihar Gombe, amma wasu suna ta taɗile shi domin dai ya faɗi. Wani abu da nake so na sanar da kai, ya kai mai kallo na da kuma saurare na, Malam Isa Ali Ibrahim Pantami duk duniya ta shaida cewa mutumin kirki ne. Tambaya ta ɗaya kenan, kai ma a karan kanka ka gamsu da gamsuwar cewa Malam Isa Ali Ibrahim Pantami mutumin kirki ne, domin har yayi minista ba a same shi da wata badakala ko da ta kwandala ba. To amma wani abu da nake so ka fahimta, idan har Davido zai fito ya tallata kawunsa, wanda kai ka san cewa ɗiban karen mahaukaciya suke wa dukiyar jihar Osun, idan har Davido zai fito ya tallata wannan ɗan uwa nasa, to mu ta yaya ga mutumin kirki ya zo ba za mu goya masa baya ba? Sai dai a'a, mu koma muna ta gunaguni da kuma taɗile shi domin ya ƙi kaiwa ga nasara. Ba ma wannan ba, idan har Davido zai tallata kawunsa, irin su Rarara masu neman na abinci su zo su dinga kare tukunyar tuwonsu, to mu dan me yasa ba za mu goyi bayan shehin malamin ba? Domin ai mutumin kirki ne. Kar ka manta, kar ki manta, kar ku manta, addu'a muke yi kullum, Allah ya kawo mana shugabanni na gari. To Malam Pantami fa alama ce ta addu'ar da muke Allah ya amsa, tunda har ga malamai sun shigo siyasa suna ganin za su iya taka wata muhimmiyar rawa. To don me yasa ba za a mara masa baya ba, ai masa fatan alkhairi? Ai ko da bai ci ba, ai an razana azzalumai masu sace dukiyoyin talakawa da sace dukiyoyin al'umma, suna gina kansu da 'ya'yansu da matansu. Wannan karatu naka ne, amma sai ka tsaya ka yi tunani. To mu jingine wannan a gefe guda. Malam Isa Ali Ibrahim Pantami ya fito da wasu ƙudure-ƙudure wanda idan Allah ya sa ya zama gwamnan jihar Gombe zai aiwatar da su, wanda a nan gaba kaɗan za mu saka maka jawabansa. Bayan nan in ka gama kallon jawabansa, to za mu aje maka hujjar da muke cewa ga Davido yana tallan kawunsa a matsayin a zaɓe shi a gwamna karo na biyu. To shine ni tambayar da nake yi, idan har Davido zai tallata kawunsa, mu 'yan arewa don me yasa ba za mu mara Malam Isa Ali Ibrahim Pantami ba? Domin Malam Ibrahim Ali Isa Pantami alama ce ta cewa to mutanen kirki su shigo siyasa, tunda shi gashi ya fara gwadawa. Muna so ku bayyana mana cikakkun ra'ayoyinku a comment section. Shin kuna daga cikin wanda za ku ba da goyon baya da gudunmawa wajen cin nasarar Malam Isa Ali Ibrahim Pantami, ko ka a'a taɗe shi kuma ɗin za ku yi? Ku bayyana ra'ayinku a comment section, sannan ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗora shiri zai isa gare ku. Yanzu za mu sa muku jawaban malam. To kawai ma ga jawaban malam ɗin, a sha kallo lafiya.
Bahaushe kuma ya ce wai in yana so ya aibata ka sai ce kai kifin rijiya ne, wato ba inda ka je, ba inda ka je sai a ce wani kifin rijiya ne. Wani Bahaushe ya ce wai na zaune bai ga gari ba. To akwai karin magana da yawa. Yadda ka tambaya, in Allah ya ban dama, muhimman abubuwan da nake da fahimta a kansu shine cewa akwai bangarori da dama da ana da alkhairi da yawa da aka samu a Gombe, kamar physical infrastructure, Gine-gine, akwai makarantu na higher education da yawa da aka yi, alheri ne. Akwai airport, akwai international hotel, international conference center, akwai so many institutions. And wannan they are very important kuma they are essential. Kuma shi shugabanci daman continuation ne. Abin da nake gani dace zama priority na jihar Gombe da kuma jihohi da yawa a northern Nigeria, ba Gombe kadai ba, shine human development. An bar mu a baya wajen gina mutane. Mun fi damuwa da gina gari akan gina mutane, bayan kuma duk halittun da Allah ya a duniya, mutum ya fi kowanne daraja. So human development is key. Human development na farko shine ilmantar da mutane, a ba da ilimi mai inganci tun daga primary, secondary zuwa higher institution. Ba ka ba da ilimi mai inganci sai su masu ba da ilimin an musu training and retraining, ya zama an tarbiyyantar da su, su ma ana training ɗinsu, dace su samu nutsuwa da iyalansu don su yi training ɗin mutane din. Na uku, sai an kula da haƙoƙinsu na albashi, na allowances, a tabbatar da cewa ko da dai ba a samu yadda suke buƙata ba, kuma babu kaskanci da walakanci, an samu abu tsaka tsakiya da dai zai rufa wa mutum asiri da shi da iyalansa. Wannan human development shine number one. Na farko, ba mutane ilimi. Na biyu, societal reorientation, tarbiyyantar da mutane wajen a tashi a nemi halal, cewa neman halal wajibi ne. Na uku, a yi providing enabling environment na neman halal ɗin. Enabling environment, matasa ya zama an samar musu da wuraren neman halal, an koya musu sana'o'i na zamani. Yanzu ka duba irin artificial intelligence certification, Microsoft certification, blockchain certification, cyber security certification, ga sunan da yawa a duniya. Yau yaro ya kammala degree sociology baya da aiki, da ka bar shi ka kai shi ya certification na cyber security, kaga a nan sai ya shiga abin da muke cewa cross skilling. Yau akwai certification da zaka sa yaro yayi, a cikin shekara ɗaya biyu ya gama, zai iya aiki a ko'ina a duniya. Wani package ɗinsa bai gaza dala 150,000 a shekara. Dala 150,000, kana magana a shekara yaro zai riƙa ɗauka sama da naira miliyan 200 a shekara. Duk inda yake aikin zai riƙa turo kuɗi jiharsa, ya taimaka mahaifiyarsa, mahaifinsa, yayansa, kawunsa, babbansa, abokanansa. Shine what we call dual education da ake a Switzerland. Wannan iya cikin tsarinmu a jihar Gombe, Allah ba dama, shine bayan karatun makaranta akwai tsarin kuma karantar da sana'o'i. Akwai sana'o'i traditional sana'a, kafinta, gyaran wuta, gyaran kaza. Akwai kuma new modern sana'o'i, ya introducing yara into artificial intelligence, into blockchain technology, misali Internet of Things, irin waɗannan startup da kake magana duka is part of hands-on training. Ya zama yaro iya da dual education, ga karatu da yake na certificate, na degree, ga kuma wata sana'a ta zamani da ake koya masa. Kamar yadda Bahaushe ke cewa wai sana'a goma maganin baccin rana. Daga cikin matsalolin society mu again shine neglecting mata. Mata sun fi kowane mutum muhimmanci a society in za a yi building society. Yanzu dukka a nan wa suka haife mu? Iyaye mata. Dukkaninmu nan product ne na mata, daga nan ya isa. Na biyu, muhimmancin mace ya fi muhimmancin university. Mutum mace muhimmanci. Yanzu misali, waye ya assasa Ahmadu Bello University Zaria? Sardauna of Sokoto, Sir Ahmadu Bello. Wace ce ta haife shi? Mace. Kaga shi ya samar da jami'a, amma shi din product ne na mace. Ai kuna fahimta? Inda ba ta tarbiyyantar da shi, ta kula da shi ba, zai girma ya samu wannan tunanin? Ba zai yi ba. Shi yasa ko jami'a ne, muhimmancin jami'a bai kai muhimmanci.
Idan kana jin daɗin shirye-shiryenmu, ka danna mana subscribing, Ka danna alamar ƙararrawa domin kasancewa da shirye-shiryenmu.